أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدر لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu aron rayuwa da numfashi, ya dawo da mu domin ci gaba da karatun wato wannan littafi mai albarka, littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, a daidai wannan mahalli mai albarka cikin wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Nijar, wato Niamey Sai, cikin jami'ar musulunci, Jami'atul Islamiyya bin Niger. Yau muna a 10 ga watan Ramadana, hijirar shugaba sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1445, wanda ya daidai da 20 ga watan March 2024 meladiya Annabi Isa. Bismillah.
الفصل الرابع عشر.
To, fasali na 14.
الشجاعة والنجدة.
Ashaja'atu wan najdatu, wato wannan fasali ne zai maka magana a cikin sadaukantakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wato ƙarfin rai na shugaba sallallahu alaihi wasallam, da ƙarfin zuciyar shugaba sallallahu alaihi wasallam a cikin wato sadaukantaka.
وأما الشجاعة والنجدة.
Wa amma shaja'atu, amma ita sadaukantaka, wan najdatu, da ƙarfin rai.
فالشجاعة فضيلة قوة الغضب.
To, zai maka bayani a cikin, wato zai rarrabe maka su, meye shaja'a, meye najda. To, ita shaja'a shine fadilatu quwwatul gadabi wanqiya da halil aqali, wato samun fifituwa cikin wato ƙarfin fushi, wanqiya da jawo wata lil aqli zuwa hankali, ko kuma wata rara ce ta quwwatul gadabi, ƙarfin wato fushi, wanqiya da halil aqali, da jawuwarta zuwa hankali.
والنجدة.
Ita kuma najida, ƙarfin rai.
ثقة النفس عند استرسالها إلى الموت.
Wato siqatun nafsi inda istirsalaha ila al-mauti, wato samun amintuwar rai yayin aikata ilal mauti zuwa mutuwa, ko yayin saduwarta zuwa mutuwa.
حيث يحمد فعلها دون خوف.
A yayin da ake gode wa aikinta ba tare da wato tsoro ba.
وكان صلى الله عليه وسلم منهما بالمكان الذي لا يجعل.
Fakana nabi sallallahu alaihi wasallam minhuma bil makan allazi la yujhalu. Shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya kasance a cikin ash-shaja'atu wan najdatu, ƙarfin rai na shugaba sallallahu alaihi wasallam da kuma sadaukantaka. To, manzon Allah ya kai wani mataki mabayyani, ƙololuwan martaba da matsayi a wannan allazi la yujhalu, wanda babu wanda yake wato rafkana a cikin fahimtar wannan da sanin wannan. Kowa ya san annabi shine ƙarshe. In ana maganar sadaukantaka, ba irin shugaba annabi Muhammad Rasulullahi. In ana maganar najida, ƙarfin rai, ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan to ba wani wanda yake kokonto a cikin wannan.
قد حضر الواقع الصعبة.
Kad haƙiƙa hadaral mawaqifa sa'abata, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya halarci wasu gurare wanda a sa'abata, waɗanda suke masu wahala ne, wanda in mutum ya shiga ba zai fito ba.
Amma shugaba sallallahu alaihi wasallam ya shiga daga farkonsa ya dangane kuma ya tarwatsa su kuma ya fito lafiya.
وفر الكماة والأبطال عنه غير مرة.
Kuma inda shugaba ya shiga ya fito lafiya, faral kumatu, alkumatu mutanen da suka kasance jarumai sadaukai, fara sun gudu, wal abdalu kuma waɗanda suka kasance sadaukan su ma fara anhu sun gudu daga barin wannan yaƙi, gairu ma gaira maratin, ba su ɗaya ba. Waɗanda kake ganin su kana buga misali da su jarumai ne, waɗanda kake ganin su kana buga misali da su sadaukai ne, to an samu a cikin sha'aninsu da rayuwarsu da tarihin sadaukantakarsu sun gudu a yaƙuna mabambanta, ba yaƙi ɗaya ba. Amma banda manzon Allah. Ko a jahiliya ba ana kafa misali da irin Imrul Qais ba? Shi ma ai kaga ai ya gudu, ya gudu. Shine a waƙan nan tasa mashhur yake mikarin mifarin muqbilun mudbirin kajil mudi sakhrin hadda husailu min ali. Ka gani ko? Shi ya gudu, amma sai yake ba da misali wai akan dokinsa ne, mikarin mifarin muqbilun mudbirin ma'adin. To su kan suna guduwa. Ba wani sadauki da musulun da tarihin duniya ya ba da labarinsa ko ya sajjala shi a cikin sadaukai face an rawaici cewa a yaƙi ya taɓa juya baya, amma banda Annabi Muhammadu.
وهو ثابت لا يبرح.
Kuma manzan Allah tabbatacce ne a cikin kowane yaƙi, la yabrahu, baya gushewa, baya bisawa, yana nan.
ومقبل لا يدبر.
Kuma mai fuskanta ne, baya juya baya.
ولا يتزحزح.
Baya gushewa.
وما شجاع إلا وقد أحصيت له فرة.
Babu wani sadauki illa wa qad uhsiyat faratun, babu wani sadauki da aka taɓa yi sai face an taɓa ƙididdigewa a tarihin rayuwarsa faratun, guduwa, ya taɓa juya baya daga yaƙi saboda wahala, amma banda Annabi Muhammadu.
وحفظت عنه جولة سواه.
Kuma an kiyaye wata ƴar jaula da yi, wani kai kawo da yi, zagaye zagaye, siwahu, amma banda Annabi Muhammadu. Manzon Allah shine kawai in ya zo filin daga, kawai an fito filin daga. Dama an ce annajidatu siqatun nafsi indastrisalaha ila al-maut. Ita najida, wannan ƙarfin rai shine siqatun nafs, samun amincin rai, indastrisalaha ila al-maut, yayin saduwar ta zuwa mutuwa ko aika ta zuwa mutuwa. To shugaba sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne wanda ba a samu a cikin wannan ba. Amma duk wani sadauki an kiyaye wani lokaci da ya juya baya ko ya gudu daga wajen yaƙi.
حدثنا أبو علي
Jayyani, Abu Ali al-Jayyani ya mana hadisi.
فيما كتب لي.
Cikin abin da ya rubuta gare ni.
حدثنا القاضي سراج.
To nan yana ɗaya daga cikin wato ɗurƙut tahammul na hadisi. Ƙala ya ce,
حدثنا القاضي سراج.
Alƙali Siraje ya mana hadisi.
حدثنا أبو محمد الأصيلي.
Haddasana Abu Muhammad al-Asali ya mana hadisi.
قال حدثنا زيد الفقيه.
Abu Zaid al-Faqih ya mana hadisi.
حدثنا محمد بن يوسف.
Muhammad bin Yusufa ya mana hadisi, shine Muhammad bin Yusuf al-Firabri, almajirin Bukhari ne.
حدثنا محمد بن إسماعيل.
Muhammad bin Ismail al-Bukhari ya mana hadisi.
حدثنا ابن بشار.
Ibn Basharu ya mana hadisi, shine Gundaru kenan.
حدثنا غندار.
To Gundaru kuma ya mana hadisi, shine Muhammad bin Ja'farin kenan.
حدثنا شعبة.
Sayyidina Shu'ba ko Imamu Shu'ba shi ma ya mana hadisi.
عن أبي إسحاق.
Daga Abu Ishaqa.
سمع البراء.
Shi kuma yace ya ji wannan babban sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Bara'u bin al-Azib yana faɗi.
وسأله رجل.
Wani mutum ya tambayi Bara'u bin Azibin.
أفررتم يوم حنين عن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
A farartum yawma Hunainin a Rasulullah sallallahu, shin kun kauda jiki daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar yaƙin Hunain daga manzon Allah? Shin ranar yaƙin Hunain, ana tambayar su Bara'u ne, shin ranar yaƙin Hunain shin kun bisa kun kauda jiki? Ba a cewa a haƙƙin sahabbai guduwa, don su sahabbai yan gani kashenin manzon Allah ne. Duk masifa, duk daɗi, duk wahala suna tare da manzon Allah. To amma a wannan yaƙin an sha wahala.
An ji jiki. To shine yake tambayar sa, a farartum, shin kun ɗan kauda jiki ne a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga manzon Allah ranar Hunainu?
قال.
Sai ya ce,
لكن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يفر.
Eh, to mu dai mun faku, eh, mun ɗan ja gefe, lakin bari dai shugaba sallallahu alaihi wasallam lam yafira, bai kauda jiki ba, ya tabbata cikin wannan yaƙin ne.
ثم قال.
Sannan ya ce,
لقد رأيته على بغلته البيضاء.
Haƙiƙa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa wato alfadararsa wadda take albaida.
وأبو سفيان آخذ بلجامها.
Abu Sufyan bin al-Haris, dan ammin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Haris bin Abdul Muttalib, yana mai riƙe da linzamin wannan dabbar.
والنبي صلى الله عليه وسلم يقول.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya dirfafi fama filin daga, yana ta kashe kafirai, yana ta kashe dabbobin nan, yana cewa,
أنا النبي لا كذب.
Ni ne annabi babu sarefa.
وزاده غيره.
A wani riwayi wani wannan ya ƙara.
أنا ابن عبد المطلب.
Eh, kuma ni ne dan Abdul Muttalib, anan nabiyyu la kazib an ibn Abdul Muttalib. Imam al-Bukhari yayi riwaya a cikin wato sahihinsa da wanda ya kawo yanki daga cikin wannan hadisin, ya koro wanda Muslim ma shi ma yayi makamancin wannan riwaya.
قيل.
Aka ce,
فما روي يومئذ أحد كان أشد منه.
Ba a ga wani a wannan rana ba wanda ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam matsantawa a cikin sha'anin dukan kafirai da kashe su. Eh, wanda kowa ya juya amma manzan Allah ya tabbata. A ranar ne suka gane ba fa su suke yaƙin ba, shine yake yaƙin.
وقال غيره.
Waninsa ya ce,
نزل النبي صلى الله عليه وسلم عن بغلته.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya sauka daga kan wato alfadarinsa.
وذكر مسلم عن العباس.
Muslim ya ambata daga Sayyidina Abbasu.
قال.
Ya ce,
فلما التقى المسلمون والكفار.
Yayin da musulmai suka haɗu da kafirai,
ولى المسلمون مدبرين.
Musulmai suka juya baya.
وطفق رسول الله صلى الله عليه وسلم يوثق بغلته نحو الكفار.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya sukwani wato baglarsa, ita ce alfadararsa, ya nufi wato katarnin kafirai. Eh, a lokacin da fa wallal muslimuna mudbirina, ya a lokacin da musulmai sun juya baya, suna masu juya baya, amma shugaba sallallahu alaihi wasallam a lokacin ya nufi, ya wato zunguri dabbarsa alfadararsa, ya nufi kafirai.
وأنا آخذ بلجامها.
Abbasu ya ce ni kuma ina riƙe da linzamin wannan alfadara.
أكفها إرادة ألا تسرع.
Ina kame ta iradatin Allah tusra, saboda kattai sauri da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وأبو سفيان آخذ بركابه.
Shi kuma Abu Sufyana ya kasance yana riƙe da sirdin wannan alfadara.
ثم نادى.
Sannan ya kira.
يا للمسلمين.
Ya ku abin da yake tattare da musulmai, ya ku musulmai.
الحديث.
A yayin ya ambaci hadisin har ƙarshe. Shi ma wannan hadisin Muslim ya fitar da shi.
وقيل.
Ya ce,
وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا غضب.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya fushi,
ولا يغضب إلا لله.
Eh, to baya fushi shi shugaba fa sai dan Allah.
لم يقم لغضبه شيء.
Ba wani abu da yake tabbatuwa a cikin fushin manzon Allah. Eh, shi manzon Allah in kai mai ba za ka taɓa mai wani abu ya dame shi ba, duk abin da za ka yi mai zai jure. Ai mun ji a haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wautar masu wauta da zaluncin masu zalunci, amma duk wannan baya ƙara manzon Allah komai, bari ma abubuwa da yawa manzon Allah murmushi yake a cikin su. Amma kaga kana so ka ga fushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka taɓa Allah ko ka taɓa shari'a Allah. Eh, to a nan yanzu ga fushin manzon Allah. Wa yagdabu lil maula ajalla karamatin wa khassasahu mallil kalaiki yurfa'u. Inda kaga fushin manzon Allah yana yi saboda majibincin lamarin sa ne Ubangiji, amma ba dan kansa ba sallallahu alaihi wasallam.
وقال ابن عمر.
Sayyidina dan Umar, Abdullahi bin Umar ya ce,
ما رأيت أشجع.
Ba mu taɓa ganin wani sadauki ba.
ولا أنجد.
Kuma mai baiwa, ba mu taɓa ganin wani mai baiwa ba.
ولا أجود.
Ba mu taɓa ganin mai baiwa ba dai.
ولا أرضى.
Ba mu taɓa ganin mai yarda ba.
ولا أفضل من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kai bari dai, ba mu taɓa ganin wani mai fifituwa sama da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. In kana neman baiwa ka samu annabi, in kana neman sadaukantaka ka samu manzon Allah, in kana neman kyauta da yarda ka samu annabi Muhammadu.
وقال علي رضي الله عنه.
Sayyidina Ali karamallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu yace:
إنا كنا إذا حمي البأس.
Mu ɗin mun kasance iza hamiyal ba'su, idan yaƙi yayi tsanani, idan yaƙi yayi zafi kenan.
ويروى.
An rawaita da wani lafazi daban.
اشتد البأس.
To iza shtaddal ba'as, idan kuma yaƙin ya tsananta.
واحمرت الحدق.
Kuma idanuwa suka yi ja.
اتقينا برسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai mu koma bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
فما يكون أحد أقرب إلى العدو منه.
Babu wani wanda yake kasancewa a qaraba ilal aduwi minhu, wanda yafi kusanci da abokan gaba sama da manzon Allah. Idan yaƙi yayi yaƙi, ƙurar yaƙi ta yi ƙura, sai mu dawo bayan manzon Allah, sai mu bar shi a gaba. To ba a samun wani wanda yake kusanta abokanan gaba irin manzon Allah, sai dai in ya kashe mu, mu zo mu ƙarasa.
ولقد رأيتني يوم بدر.
Haƙiƙa ra'aituni yawan badrin wa nan naluzu bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ranar Badar an same ni, haƙiƙa ni ina fakewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai wannan wanda yake faɗin fa wannan Sayyidina Ali ne. Kuje.
هو أقربنا إلى العدو.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya fi mu kusa da abokanan gaba.
وكان من أشد الناس يومئذ بأسا.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance a ranar duka ya fi dukkanin mutane kai farmaki a wannan ranar. Duk wani wanda zai kai farmaki ba kalar farmakin shugaba ba.
وقيل.
Aka ce
كان الشجاع هو الذي يقترب منه صلى الله عليه وسلم إذا دنا العدو.
To wato sadaukai sun kasance su ne suke kusantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iza danal adu, idan manzon Allah ya fuskanci abokanan gaba.
لقربه منه.
Da kusancin su zuwa gare shi.
وعن أنس.
An rawaita daga Anas bin Malikin dan cikin gida hadimin manzon Allah shekara 10.
كان النبي صلى الله عليه وسلم أحسن الناس.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ahsanan nas, ya fi dukkanin halitta kyau.
وأجود الناس.
Ya fi dukkanin halitta kyauta.
وأشجع الناس.
Ya fi dukkanin halitta sadaukantaka.
لقد فزع أهل المدينة ليلة.
Wata rana wato ahlul Madinati, mutanen Madina, faza'a, sun tsorata. Suna zaune sai suka ji wata ƙara, sai suka tsorata.
فانطلق ناس قبل الصوت.
Sai mutane suna jin wannan sautin, sai aka shirya, wancan ya ɗauko abun yaƙinsa, wannan ya ɗauko, sai suka fito saboda wannan sautin.
فتلقاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم راجعا.
Sai suka haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai dawowa. Shi su suna shirin fita, shi kuma har ya je ya ga ma menene, ya dawo ya maganin kuma menene.
قد سبقهم إلى الصوت.
Tuni ya riga ya su zuwa wannan sautin.
واستبرع الخبر على فرس.
Kuma ya tabbatar musu da labarin ala farasin, yana bisa akan doki.
لأبي طلحة أري.
Yana kan dokin Abi Talhata uryin, mara siddi.
والسيف في
Dokin ma da ya hau zai fita, dokin Abi Talhata ne ya hau, kuma dokin babu siddi. Yadda zaka gane zafin naman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sadaukantaka shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya hau dokin babu siddi.
والسيف في عنقه.
Ga kuma takobi a wuyayen sallallahu alaihi wasallam.
وهو يقول.
Shugaba yana faɗi:
لن تراعوا.
Kada ku firgita.
وقال عمران بن حسين.
Imrana ɗan Husaini mai ciwon basir yana cewa, shi kuma wannan Imrana bin Husaini, Allah ya ji kan malamin Malam Shehi, Allah ya masa rahama.
Eh, Allah ya sada shi da manzon Allah. In ya muka zo karatu aka sanadi ya hada da Imran dan Hussein, sai ya ce mai ciwon basir falala ne a cikin haƙƙinsa, yana da ciwon basir mai tsiro, an yi a yi mai magani, ya ce Allah da ya ɗora mai shi zai ɗauke mai. Kai ka san wannan ba imanin kowa ba ne, sai waɗanda kafaffu a cikin imani. Eh, kuma shine da sanadiyan wafatin canza sufarsa.
ما لقي رسول الله صلى الله عليه وسلم كتيبة إلا كان أول من يضرب.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam bai taɓa wato riskau zuwa halartar wani yaƙi ba, sai face shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai awwalu man kana yadribu, shine farkon wanda zai kasance zai fara yaƙar wannan mutane. Alhamdulillah, Allah ya ba mu ganewa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da muka yi daidai Allah ya amsa, wanda muka yi kuskure mu ma abotansa ne, Allah ka yi mana afuwa, ka yafe mana, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maulan mu mai zawiya, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya ja min da kwanansa, ya masa luɗufi mai albarka, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da umma Allah ya kara mata lafiya, Allah ya ja min da kwananta, ya mata luɗufi mai albarka, albarka Annabi sallam. Iyayenmu duka Allah ya kara musu lafiya, ya ja min da kwanansu, ya musu luɗufi mai albarka, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimaki aran mai luɗufi a cikin harkokinsa da kasuwancinsa da dukkanin lamurinsa albaki ɗaya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya ɗora mu akan tabarki madaidaici, ya ba mu fahimta, ya ba mu ganewa, ya ba mu arziki na duniya da lahira, ya ba mu fahimtar karatu, ya sauƙaƙe mana dukkanin wahalar karatutuka, dukkanin abin da muke nema na rayuwa yau da kullum, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya raba mu da dauru, ya raba mu da rasubi, ya raba mu da naƙalu, ya raba mu saboda isar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah muna tawassali da Annabi, Allah muna kamun kafa da manzon Allah. Allah ba dan mu ba dan halin ba, dan sirrin manzon Allah da kadarin manzon Allah, Allah ka ba mu rayuwar nan mai alkhairi da albarka. Allah ka raba mu da tuntuban zamani, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi mana luɗufi duniya lahira. Iyayenmu Allah ka yaye musu halin da suke ciki, ka yi musu maganin abubuwan da yake damun su, albarka na dukkanin ƴan uwan musulmai Allah ya taimake su, ƴan uwan mu ɗalibai masu matsala Allah ka gyara musu, mu kuma Allah ya raba mu da ita, ya sauƙaƙe mana dukkanin karatuttuka, ya ba mu fahimta kowane karatu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk karatukan da suke ba mu wahala Allah ya sauƙaƙe mana su. Bijai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima لما سبق ناصر لك بلاك ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.